Bar cuta kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zan zo zauna ne tare da kai ko menene? Idan kin yarda ki zo mu zauna mana. Ta yaya zan zo in zauna alhalin babu aure a tsakaninmu? Za ki aure ni, ya faɗa cikin saurin magana. Ban iya bashi amsa ba, na ja mota ne gaba. Ina jin sai yana ta maimaita maganar da yi. Wannan kenan. Sati 2 kenan na ganin Suleiman, amma har yau ya sauya kama cewa shine mutumin na mahaukacin kasuwar Kwari. Ni kuwa dan ai na san abin da na kwaso wa kaina, tun da gashi yanzu ya hana ni sakewa. Inda na nufa yana biye da ni. Gida ne, makaranta ne, kai ina cikin lecture ma za a ce mini in zo. Amma yana bin sa ne a hankali domin kada ya koma yar gidan jiya. Ina fitowa daga ɗakin ɗaukar karatu da ke nan biyu ke ɗin, sai na hango Suleiman tsaye bakin motata. Na isa cikin fara'ata na gaishe shi. Daga nan na umarce shi da mu samu waje mu zauna, nesa da jama'a muka zauna. Muna zama ya ɗan matso kusa da ni. Abin mamaki sai na ji yana ƙanshin turaren sa da na sani a baya, wanda yake shafawa. Na ɗago kai na kalle shi, sai na ga ya ɗauke kansa gefe. Nima yau zuwa na yi in miki tambayoyi wanda ya zama dole ki bani amsar su a yau. Duk maganar da yake kansa na kallon gefen da ya juyar da kansa sai me? Sai na ji ya rage sautin muryarsa. Ya kira sunana, kiran da na daɗe ban ji irinsa ba, kiran da ya kan tayar min da hankali a lokacin baya. Yanzu kuma yana tuno min da mijina na baya, wato Muhammad. Na yago a hankali na kalle shi a sanye ba tare da na amsa ba. Maganar ta da na sani ita ya fara yi mani. Magana mai kama da raɗa. Ina mijinki? Ban iya jin zan bashi amsar tambayar da ya mani ba. Ina jin shi ma haka ya lura, na ji ya ci gaba da maganarsa. Me yasa kika aure shi? Kika bar ni na shiga cikin bala'i kala kala. Kin ji Ni'ima? To ya kake son in gaya maka ne? Bacin ka san komi, ni dai yake amsa mana kawai saboda in ji biyayya ga iyayena. Na san kuma ka fi kowa sanin hakan ko? Me yasa kika miƙa masa ragamar? Wace tambaya ce wannan? Na miƙe tsaye zan tafi, ya saurin riƙo hannuna. Na juyo na kalle sa, sai na ga ya saki da sauri. Dole ne baki amsa mana saboda ina son sanin amsa. To saboda yana mijina. Har yanzu ina ƙaunar ki, ina son ki, ina son aure ki. Don Allah ki taimake ni ki aure ni. Ko da yake baki gaya mani ina mijinki ba. Na gaba da tafiya ta, na ci gaba da tafiya ta abina, ya biyo ni da saurinsa ya kamo hannuna. Har ya kasance na juyo na fuskance sa. Na ɗaure fuska ta wacce ke cike da hawaye. Manufata ya sakar mana hannu, amma sai na ji ya ƙara matsawa kusa da ni. Ba zan sake ki ba sai kin gaya mani ina mijinki. Na juyar da fuska ta gefe, magana na ji a cikin kunne na mai kama da wata irin raɗa wacce ban ma taɓa jin an yi irin ta ba. Yana tambaya ta ina mijina. Ka daina mana haka, na faɗa cikin ƙaramar murya, amma sai na ji ya ce ba zan iya ba sai kin sanar da ni tambaya ta. Da rawar murya na fara magana. Muhammad ya mutu, ya mutu Muhammad. Suleiman Muhammad ya mutu. Abin mamaki sai na ji ya sake ni. In waigo na ga ya dafe kansa, ni kuwa sai na tsuguna sai kuka. Ya daɗe a tsaye, na san shi ma yana juyayen mutuwar da na faɗa masa ne. Mun ɗauki minti 2 a haka, amma sai na ga Suleiman ya zo ya tsugunna shi ma. Sannu, sannu Na'ima, ban taɓa jin labarin Muhammad ya rasu ba. Na tallafa fuskata. Haƙuri zaki tunda ya riga da ya tafi. Tun yaushe ya rasu? Na zame fuskata na wukar da kaina gefe ɗaya na fara magana cikin shekar kuka. Shekara 5 kenan. Oh sannu. Ni kuwa na ƙara sakin kuka da ƙarfi ya ɗago ni, ban taɓa tunanin rungume ni zai yi ba. Amma sai me, jikin Suleiman na tsinci kaina a kwance. Wani sanyi ya ratsa zuciyata saboda rabon da na ji sabon lallashi irin haka tun na rasa Muhammad. Na sulale ƙasa na tsugunna, ya tsugunno shi ma kusa da ni. Ki daina kuka. Yi shiru, ya soma magana kansa a sunkuye gashi har da sautin muryarsa. Zaki aure ni Ni'ima? Na dago kai na kalle shi. Zan cike miki gurbin Muhammad din har da kika idan dai har kika aure ni. Ki tausaya mani da yarana, ki zo ki rungume ni ko ma samu rayuwa ingantacciya. Ina son ki har yanzu Ni'ima. Ba ni da kamar ki har yanzu. Ki tuna baya Ni'ima. Ni har yanzu ban taɓa manta baya ba. Ya shiru. Ina son ki har yanzu kamar yadda nake son ki a baya. Ina son ki har yanzu sanda bana yi wa wata a rayuwata. Nima ki mani magana don girman Allah. Ya kama hannuna. Ba zan yi auren mashayi ba. Ya saurin dafe kai. Ni ne mashayi? Ki tuna baya Ni'ima. Ina shaye shaye wallahi da rasa ki da ni ne ya ja mini haka. Ya ƙara matsowa dab da ni. San bai kamata a ji wannan magana daga bakin ki ba. Magana da yake yi a hankali ta sa jikina ya ɗauki rawa tare da zama a ƙasa da rashin. Saboda tuna mani baya da yake wanda tuni na cire shi daga cikin zuciyata. Sallama da muka ji ana ta ita ta saka muka ɗago kan mu duka. Au Suleiman ne, ya gida ya yaranka? Lafiya ƙalau. Ya ci rabon da mu haɗu? Gaskiya na ɗauki lokaci mai tsayi. Ka kuwa gane ni? Na gane ki mana, haba Rabia, za a yi in manta ki. Sai na ga ta yi murmushi ta kalle ni. Ni ma ba magana, ko da yake ya za a ki min magana, kin zo ki ƙara yaudarar shi ko ki je ki samu wani mai kuɗin ki aura. To ki sani yanzu haka saura sati 2 a ɗaura masa aure. Kin ga ba zancen yaudara ko?
Da dawo kai na kalli Suleiman, na mayar da kallo na ga budurwar da take tsaye. Sannan Rabi ko? Ki sani ba yaudara na zo ba, zuwa ne mu tattauna akan aurensa saboda matar da zai aura ƙawata ce. Wayyo, rashin sani ne ya jawo haka, ki haƙuri don Allah Ni'ima. Ni ma matar da zai aura ƙanwata ce, shi yasa ki haƙuri kawai. Na ce babu komi, aka tai mana sallama ta tafi. Tunda na dawo daga kallo nan ga Suleiman sai na ji haushinsa ya kama ni. Da girgiza kaina na miƙe. Ina zaki? Ban tsaya ba shi amsa ba ne gaba. Ɗaki na nake kwance ina murgina a gado domin komai ya da mini sabo. Tunanin Muhammad kansa yau ya da mini sabo. Hawaye suka zubo mana saboda na san na ya rashi babba. Ga wani sabon abin da yanzu yake nema ya dagula min lissafi. Shine Suleiman. Anya kuwa zan yi auren Suleiman? Tunanin ɗaya shine ya canza hali. Da a ce yana nan kamar yadda na san shi a da, to da sauƙi ma. Ki ji ana sallama a ƙofar gida. Bata ƙara cewa komai ba ta juya. Gwaggo kenan. Ina zuwa soro daga na ga ɗakin su a wani a buɗe. Leƙa da zan yi ciki sai na ga Suleiman. Na saurin juya zan koma cikin gida. Sai na ji yana ta min magiya in tsaya in saurare shi. Ba a san raina ba, a haka na haƙura na shiga ɗakin na zauna a kujera ɗaya da ke ɗakin sa a wulin. Bai zauna ba, bai kuma kalle ni ba. Ya ci gaba da magana cikin sanyin muryarsa. Zai mana aure ne wai saboda in daina shaye-shaye a cewar su. Suka ƙara cewa wai saboda yara na su samu kulawa. Na san da su cewa bana so saboda 'yar gidan jiya za a maimaita. Saboda bai kika ce haka? Saboda za su tayar min da baƙin cikin da ba mai warkar min da shi sai ke. Ki taimaka ki aure ni Ni'ima. Kuna nutsin da mutum ne ma kamar kowa. Ya za ka yi da wacce za a aura maka bacin sauran sati 2 ɗaurin aure? Ai wannan abu ne mai sauƙin gaske. Ko an ɗaura za a iya warware shi, to balle ma ba a ɗaura ba. Kin ga abu ya zo da sauƙi ko? Ke dai in kin amince to ki sa ido kawai, balle ma babu abin da zai faru. Da na je yanzu na gaya wa Alhaji cewa ke nake so, to an gama. Yayi shiru. Ni'ima, Alhaji zai amince min da aurenki ba tare da wata gaddama ba saboda tare da shi aka yi jinyar rashin ki. Yanzu haka suna juyayen rashin ki da nai. Yayi shiru. Na sa abin da ya same ni kaddara ne daga Allah, amma rashin ki shine sanadi. Na wahala sosai, na wahala sosai. Da kin ga wahalar da na sha a baya da ba za ki tunanin ki min gaddama ba dan na ce ki aure ni. To ya isa na ji, yanzu ka bani lokaci in yi shawara. Shawara? Wace irin shawara? Haba Ni'ima. Ita so zai tsugunna gaba na. Ki fita da duk wani shakku da yake cikin zuciyarki. Na san kina tunanin abu ɗaya shine shaye-shayen da nake yi. Ki kalle ni da kyau. Na daina wallahi tun ranar da na ganki ke kanki kin san na fara nutsuwa. Na ji, amma ka san bai yiwuwa in yanke shawara ni kaɗai ba tare da iyayena ba ko? Ya lumshe ido. Ni'ima kina bani mamaki. Sai yanzu nake tunanin zargin da na dinga yi a lokacin baya kenan gaske ne. Ya miƙe tsaye na ƙara tabbatarwa kaina na yaudari kaina, na cuci rayuwata. Ya juya ya tafi har ya kai ƙofa ya tsaya cik ba tare da ya juyo ba. Tsakanina da ke sai Allah ya isa. Ya fice kawai daga ɗakin tsakar gidan. An zauna da na dawo daga ɗakin sa Awalu, amma sai na ji ina tunano da maganar Muhammad da yake yawan gaya mani kamin ya rasu, wanda ban amince da maganar ba sai yau. Nima, a gani na ba wanda zai iya riƙe mana ke sai ni, saboda ina ganin girman iyayenki. Sanin tsakanina da ke son wanda so ne wanda Allah ya ɗiga mana shi a zuciyata. Ba zan iya wulaƙanta ki ba ko da ko ina cikin fushi ne mai tsanani. Hawaye suka gangaro mani. Na yi rashi. Na miƙe na isa gefen zanin. Na miƙe na sa gefen zani na goge hawaye na gudun kada gwaggo ta gane mani. Wajen gwaggo na je na ce mata zan koma makaranta. Ko kallon na bata yi balle ta ce min to. Amma da yake na san halinta, na san halin kayana, sai kawai na miƙe ne tafiya ta. Na sallama na shiga gidan Suleiman din. Yana kwance bisa doguwar kujera a falo, ga kwalaben giya a gabansa. Ya ɗaga kai ya kalle ni. Ya mai da kansa ya kwantar. Na isa na tsugunna nesa da fara magana ba tare da ya ɗago ya kalle ni ba. Gashi tun yanzu ka koma halayyarka, to ina ga mun yi aure? Ka duba magana ta da kyau, kada ka zarge ni. Daga ta Ni'ima, ki daina faɗar cewa halina. Daga yau ki daina riƙe mani cewa halayya ta ce. Shaye-shaye da ina sha ne, wa ya haddasa mana hakan? In baya ga ke kowa ya sani a da ni mutumin kirki ne, har iyayena sun san da haka. Ke kika jefa ni cikin masifa, kika dawo kina gaya mani maganar banza kuma. Kai ko bai sa baka mika komai zuwa ga Allah ba? Ayin kai tunani shi ya daura maka rashi nan. Da ka dogara ga shi da ya yaye maka ko? Amma ai ba cewa yayi ba dan masifa ta faɗa bayan su je su shiga halin da suka shiga ba ko? Halin da ka shiga ba ko? Har da zaka zarge ni dan kawai ina neman taimaka maka. Ya tashi zaune. Ni kuma ban yi shiru ba, na ci gaba. Ka je ka koma shaye-shaye, in ka tashi ma ka tare gidan mama mai giya, shi zai tabbatar min da kai mashayin gaskiya ne ba na ƙarya ba. Na miƙe, ko kallon shi ban ƙara yi ba, na fice abina. Ina jin sai na cewa wai abin ba na haushi ba ne ba, ko tsaya ban yi ba sai da muka samu sati ɗaya. Amma ko ganin na Suleiman baya yi, balle ma wata magana ta ƙara haɗa ni da shi.
Da na ma hango shi zan sake hanya, in kuwa gida ya je ko fitowa bana yi, balle ma ya ga alamar shiri ko wata magana aure can. Ranar Litinin ina ɗakin karatu, wato lecture, aka ce na yi baƙo. Ina fita na ga Suleiman jingine da motata. Na girgiza kaina kawai na koma ciki. Ina fitowa ya gaji da tsayuwa, yana zaune a ɗan bencin tsakiyar makarantar mu, ban ko kalli inda yake bar shiga motata. Ina jin sai yana kira na, ban ko waigo ba. Yamma na yi aka ce ana sallama da Abba na. Yana fita sai gashi ya dawo da sauri yana cewa Gwaggo ta sa a kai ruwa ɗakin hutawa, Gwaggo ta sa a kai ruwa ɗakin hutawa sa, wato restroom, ya yi baƙi. Ni ko dama ina kicin ina aikin yamma. Ban fito ba saboda na san yara za a aika ba ni ba. Dare na yi ina tsakar gida ni da Nana ina koya mata aikin da aka bata a makaranta, sai na ji mata sun yi sallama, na amsa musu. Amma abinka da dare ban gane ko su waye ba, duk da akwai wuta a gari. Gwaggo ta fito ta tarye su da maraba irin tamu ta mata har suka shige ɗakin Gwaggo. Ni ko na miƙe na shige kicin na ɗauko musu lemo tare da ɗan ruwa na sha. Ni da Nana muka sallama tare da gaishe su muka ajiye musu a gaban su. Har da tsugunniya ta kamun in tashi daga durƙusan da na gaishe su, sai na ji wata mata a cikin matan da suka zo tana cewa ita ce kuwa, ikon Allah, ina ga yanzu ba za ta gane mu ba. Daga kan da zan yi sai na ga kakar Suleiman ce, gaba na ya faɗi, amma ban nuna na gane ko daga ina suka zo ba. A sace na kalli ragowar da yayar Alhaji Hamza mahaifin Suleiman, amma ragowar mata ukun ban san su ba. Ina fita sama na haye ɗaki na. Na zauna gefen gado tare da tagumi. Ina tambaya tambaya ne wa kaina, me yasa Suleiman ya yi mana haka? Baya kusa balantana ya bani amsa. Yana tunanin ya za a yi mana aure ba tare da yarda ta ba. Ko a baya da ya ga an mani shi ma dan na ba iyaye na haƙƙin su ne shi ya sanya, tunda Allah ya ba su ikon su zaɓa ni namiji ina budurwa. Yanzu fa na zame ƙasa na zauna na fa janyo wa kaina alaƙaƙai. Ko ina tunanin auren dole aka yi mana a baya, ya koyi kuskure babba, saboda yanzu da hankalina da wayona baya fa ya zama dole ne in ba abin da iyayena ke so. Ƙarfe 8 na dare ranar, bayan Abba ya dawo daga masallaci ya ci abinci, na ta shigo ɗaki na wai in je in ji Abba. Sama gaba na bai faɗi ba saboda na san za a yi haka tunda na ga baƙin ɗazun. Na shiga ɗakin Abba tare da sallama ta, na samu waje na zauna daga gefe tare da cewa ga na Abba, amma kai na yi sunkuyo kai na a sunkuyo saboda ina jin nauyin Abba in har zai yi min faɗa ko nasiha. Abba ya fara magana cikin natsuwa irin tasu ta manya. Kin san dalilin da yasa na sa aka yi min kiran ki? Na ce a'a. Ya ci gaba. Na kira ki ne saboda mai magana auren ki. Gaba na ya faɗi. Kin san tunda Muhammad ya rasu ban taɓa yi miki magana aure ba ko sai yau. Shi ma kuma saboda na ga an fara mana zirga-zirga a gida, ya kamata a ce ko kin ɗauki mataki tun kafin lamari ya lalace. Kin san dai Suleiman, in kuma kin manta shi to bari in tuna miki. Yaro Suleiman da yake zuwa lokacin baya kamin ki auren Muhammad. Ina fatan yanzu kin tuna shi. Na ce eh. To shine ya dawo yana son ki da aure. A ɗazu ma bakin da na yi iyayensa ne ya turo. Da magariban nan ma iyayensa mata suka zo, amma ban amsa musu da komai ba. Na dai ce musu su dawo nan da jibi domin in shawarce ki, saboda gaskiya yanzu ban san ra'ayinki ba a kansa. Yanzu da Ni'ima ke ba yarinya bace ba, alhamdulillah kin mallaki hankalinki fiye da da. Saboda haka yanzu ba isa in ce da ta miki ki aure wanda zuciyarki bata kwanta gare shi ba. Amma na baki lokaci ki tunani akan yaron nan. Amma ina son duk tunanin da zaki yi ki kasance kina tuna baya akan yaron nan, saboda ni a na gani duk wanda ya ce yana son ka da ƙuruciyarka ya dawo bayan baka da ƙuruciya sosai ce yana son ka haka nan, ai shine masoyin gaskiya. Ai misalin kamar mutum ya soka kana da arziki ne, bayan wani lokaci karai arziki ta same ka kuma mutumin nan ya nace ce yana son ka. Ni a ganina shine mutum mai son ka da gaskiya. Amma fa ki sani ni ba na tilasta ki ki aure shi ba ne dole. A'a, ko a baya Allah na gani ban yi miki auren dole ba, balle yanzu da addini ya baki yancin ki zaba da kanki. Ni da ma can na ɗauki auren ki da Muhammad kaddara, ina fatan ke ma haka kika ɗauka a zuciyarki. Allah ya ji kansa ya rahamta masa. Ina son baki san shi Sulaiman din, to nan da jibi din ki zo man da wanda ke so din, saboda lokaci ya da zaki aure. Kikan kin san ban taɓa matsi maki ki fito da miji ba ko sai yau tunda Muhammad ya rasu. Ko an zo neman ki zan bi ra'ayinki duk dai dan in baki haƙƙinki. Shekara 5 fa kenan, don Allah ki ƙoƙarin fito da miji. Ki tuna ba surutun da ba a mana akan ki, amma duk na toshe kunne na duk dan kada in takura miki ki auri wanda zuciyarki ba ta kwanta da shi ba. Amma yanzu tunda da kanki kika janyo wannan yaron, ya zama dole ki fito da miji. Kin dai san halinsa, yanzu ya dinga turo mana mutane kala kala kenan. Ki je yanzu, zaɓi yana hannunki. Na miƙe a sanye na faɗa ɗaki na. Ina zuwa ban nemi yin komai ba sai na haye gado na kawai na kwanta. Abin da ya dinga damuna ido na da kwakwalwata irin yadda abin da ya faru a baya. Da limshe ido a hankali na dinga tuno farkon haɗuwa ta da Suleiman ɗin da kuma rayuwa ta da marigayi Muhammad, kamar a mafarki suka dinga dawowa zuciyata. Duk da an ɗauki lokaci shekaru 5 da suka wuce. Fofofo na taso daga makaranta wajen ƙarfe 2 rana. Na sauka daidai Gwammaja garejin ɗan Bozo. Ina tafi a hankali kamar mai tausayar ƙasa.
Nan kuwa yunwa ce ke kwakwalar mana cikina. Gani ne kaɗai ke zuwa makarantar Maryam Abacha da ke Fage, balle in samu ƙawayen hira, saboda duk 'yan unguwarmu daga wanda suke JJC Dala sai 'yan masaka. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. So babbar cuta kashi na biyu.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntubar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 081 67 92 70 88. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.